Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tukin take yi cike da annashuwa don motar ta mata gaskiya, ga sanyi AC da ya haɗu da kamshin da ke fita daga mota. A haka har ta isa gida, tana cikin nishaɗi, ko ta kan Ishan bata sake bi ba. Dama already ta sa mai aikin mama ta nika mata kayan miya. Na haka tana zuwa ta sa shi a wuta, sannan ta buɗe fridge ta ciro naman rago ta ɗan yanka shi manya-manya, sannan ta wanke ta sa a tukunya. Amina mai aikin da ta kira ta bata ɗage citta da kuma garlic da albasa. Ta ce ta je ta dako mata su. Amina da mamaki ta tafi tana faɗin, yau fa da alama sa'a masu girki za a yi na musamman. Ruwa ta sake ɗora a tukunya, sannan ta wuce ɗaki. Ba wani kura a ɗakin na, ita gaskiya ba ta son kazanta. Shi yasa da kanta take fita ta karkaɗe ko ina ta yi aikin komai. Rage kayan jikinta ta yi, ta saka wata half gown mai hannun singileti, ta ɗora hula milk color. Sannan ta koma kicin ɗin, ko da ta je tarar da Amina har ta dawo mata ta aje, don haka ta zuba a kan nama. Sannan ta ɗora a wuta gami da sa ruwa kaɗan da gishiri ta rufe. Ta wanke shinkafar ta, sannan ta zuba ta rufe. Koma ta falo ta kunna TV, ta connecting da memory card ɗinta. Ta saki waƙa wacce take so. Tana jin waƙar tana aikinta har naman ya shanye ruwan. Ta zuba tattasan da ke kan wuta shi ma. Ko da Isha ne dawo ɓangaren mama ya fara zuwa ya gaishe ta. Ta ce mai ga abinci, ya ce mata ba yanzu ba. Ta ce dama yau ina zaka ci na irin wannan kamshi da ke fitowa daga ɓangaren ku? Shi da Ishan bai fahimci inda zancen na ce dosa ba, na haka kawai tashi yana murmushi. Tunda ya doso faɗin nasu, wani lafiyayyen kamshi ke dukan hancinsa. A zuciyarsa yake faɗi, to ko yau hajiyar ta yi baƙi ne ta sa masu aiki su mata girki. Dan shi kallon da yake mata ma tabbas da shi kallon da yake mata ma gani yake kamar bata iya girki ba, banda indomi da ya san ta dafa. Kuma bata dame shi ba. Ko da ya kwankwasa a falon bata ji ba saboda music ɗin da ta kure volume. Shiru yana faɗin, wata sabuwa kenan. Ki yasa ya ciro ya buɗe ƙofar. Daidai ta buɗe oven ɗinta tana ciro gasasshiyar kaza, wani kamshi ne ya sake dukan hancinsa. Ya wani lumshe ido yana mai jin yunwa ta musamman na taso mishi. Nan falon ya zube yana cire takalminsa haɗi da rage rigar jikinsa. Ya rage daga shi sai farar singileti da dogon wando. Kicin ɗin ya nufa, ta juya baya tana aiki bata ma lura da ya shigo ba. Jiya kamar ya je ya rungume ta ta baya, amma ina, zuciyar shi ta mishi gargaɗi. No Ishan, kana zaƙewa fa. Ya kamata ka tsaya iya matsayinka. Wasu ta faɗa, wanda hakan ya sa shi da ko tsalle zo gabanta yana mai tambayar ta lafiya. Da mamaki take kallon shi, yaushe ya shigo kuma ta ina ma ya shigo? Mutum da gidansa ko ina ruwana, ta faɗi a zuciyarta. Ya rufe hannunta ta ɗan ji kamar ta ƙone. Da sauri ya matso ya kama hannun yana mai faɗin, ƙonewa kika ne? Narke fuska ta sake yi tana mai ɗaga mishi kai alamar i. Sake kamo hannun ya kawai, bai yi wata wata bai zura yatsan a bakin shi. Wani iri ta ji tana ƙoƙarin janye hannunta amma ya ki saki. Kwanto da kanta ta daidai kunnensa ta mishi magana kamar raɗa-raɗa. Dan Allah ka sakar min hannu. Kasa ƙarasa ta saboda yayin da ta ji ya rungume ta. Abin da matuƙar mamaki yanda ya rungume ta da ita take fatan ya sakar mata hannu, jin kamar za su faɗi ne ya sa ta yi ƙoƙarin ture shi. Shi kuma kawai saboda yanda abin ya bashi kunya sai ya fice da kicin ɗin ya yi ɗakin sa. Da ƙyar ta lallaɓa ta tattara kayayyakin da ta ɓata gefe guda ta samu ta wanke su. Sannan ta samu babban food flask ta zuba masu mama shinkafa ɗin da makaroni. Ta zuba miyar da nama a wani, sannan ta raba kazar biyu ta sa rabi. Kusurwa ɗin da ta haɗa shi ma ta ɗibar musu a wata roba, sannan ta kira Amina ta ce ta ɗauki kayan ta kai. Wani babban plate ta samu ta zuba ma Amina dukkan abincin da ta yi.
Sannan ta bata na su mama, ta ce ta kai masu, ga kuma nata. Ta karɓa da murna, baki a washe, irin wannan gara haka. Ta ce mata idan ta gama ta zo ta jera mata nata abincin a dining, ta gyara kicin ɗin. Amina ta amsa da yanzu ma zan yi hajiya, na ci abincin anjima. Da ke garin da ɗan sanyi yau, don haka ruwa mai zafi ta tara, don gaskiya ta gaji sosai, don tana iya cewa wannan shine kusan karanta na farko da ta taɓa yin aiki mai yawan haka. Ta daɗe kafin ta fito daga wankan. Tana fitowa ta ji ana kiran sallar isha'i. Da ke jikin gidan akwai masallaci madaidaici wanda baban su Isha ɗin ya gina. Na haka ta je ta ɗauro alwala, ta zura doguwar riga, ta yi sallah, ta je ta shafa lotion ɗinta da humrar jiki. Tuni jikinta ya ɗauki wani irin kamshi. Wani wandon ta burgujeje ta ɗauko iyakarsa gwiwa ta sa, sai wata vest ɗinta pink. Wandon ma pink ne. Ta sa band ɗinta shi ma pink, ta wuce falo don yunwa take ji sosai. Turis ta yi ta kasa karasa saboda yadda ta ga mutum a baje a dining. Yana ta yagar kaza. Haɗa ido suka yi da shi, kan mata ido ɗaya yana faɗin, "Ki matso a yi da ke, kar ki bar banza." A wani mugun zafi ta taho ta ƙaraso. Ai nan ta ga aiki, domin da alama ya daɗe a gun, saboda plate ɗin kaca-kaca, alamar an ci an gama. Idan ta ƙara kaiwa kan ɗaya kula ɗin ta kaza. Me za ta gani? Zaro ido ta yi tana matsowa tana cewa, "Me zan gani haka? Fuka-fukai ne kawai sai tarkace, amma duk wani abu mai sunan nama ai babu shi." Hannu ta ɗora a ka ta saki ihu tana, "Na shiga uku." Sai hawaye shar. Ganin da gaske kukan take, shi kan bai dakata ba sai da ya karasa cinye na hannun shi, sannan ya malura da me take yi. Haba, ta ya za a ce dama kai aure amma a ce abincin matar ka ya gagare ka? Nikewa ya nufo ta, ta yi saurin matsare a ɓace. Sake binta yana faɗin, "Haba, zo mana, me abun ɓacin ran kuma haka?" Tura shi tai tana sake watso kwalla. "Yanzu duk lokacin da na ɓata ne girki na ka zauna ka cinye mu kuma dan tunowa ta yi da anti Zahida ta hana ta zagin na, shi yasa ta fasa. Baki ya buɗe ga lala yana kallon ta, ikon Allah. Wasu suna so su yi girkin ma don mazan su ci. Shi sau nawa matan ke shirya abubuwa domin ya ci amma bai kula ba. Sai yau don ma ta samu ya ci, kuma tsakaninta da Allah take faɗa, lalle kam akwai aiki a kanki yarinyar nan. Ɗaukar ta ita ya aje ta akan seat ɗin dining, sannan shi ma ya zauna, abincin ya zuba mata, ya matso zai bata, ta kau da kai. Yayi yayi amma ta ki amsa, ita dai namanta. Akan cinya ya ɗora ta don dole ya sa ta buɗe bakinta, yana bata tana hawaye. Tana ci yana taimata daɗin baki. "Haba madam, in dai kaji ne ki sha kurumin ki, gobe ko gidan nan kike so a cika da kaza zan cika miki, ki yi haƙuri. Kin san abincin ne yayi." Sai kuma ya fasa faɗa, ita kan dama bai dame ta ba domin ya faɗa ɗin. Juyar da kai ta yi kamar wata bebi ta kyamsa. Shi ma sai ya ƙyale ta yana tunanin ko ta koshi ne, ya tafi yin sallah. Da ke bai yi ba, zama ta ta ƙara cin abincinta, sannan ta tattara gun ta wuce ɗaki. Laptop ɗinta ta ɗauko ta zauna tsakiyar gadonta. Ta fara aiki tana wani binciken. Ba ita ta gama ba sai kusan 12 saura ta ture ta gefe. Ta tsunduma a cikin tunanin wannan duniya, ta yadda ake karɓewa masu rauni haƙƙinsu, ta yadda ba a ɗauki talaka a bakin komai ba, inda ba za ka ji an ce mai kuɗi ya je neman haƙƙinsa a kotu ba, sai dai talaka. Wato shi talaka a kullum shi kaɗai ne mara galihu, shine wanda haƙƙinsa ba a bakin komai yake ba. Allah ka sa mu dace. A haka ta tayi ta je ta yi brush, ta rufe ƙofa, ta kashe wutar, ta kwanta. Washe gari makaroni ta dafa, ta haɗa da ruwan Lipton ta sha. Sauran kuma ta zuba a wani flask ɗin ta bar shi a kicin ɗin. Kidin Ishan ta ɗauka ta fita ɓangaren su mama, ta je ta gaishe ta. Maman na mata ya gajiya girki. Ta amsa kanta a sunkuye. Dija da ta fito tana faɗin, "Kai anta amarya, irin wannan girki haka? Ni daga yau kwano na koma gunki. Gaskiya na yi wa abincin su mama ƙaura." Dariya suka yi, mama na faɗin, "A sauka lafiya, su da ba wani isasshen zama suke ba." Zina ce ta miƙe tana maman sallama, Dija ma ta miƙe, ita ma tana faɗin, "Anti, mu je ki ajiye ni a makaranta, yau fefar safe ce da ni." Tare suka fito da ta nufi motar Ishan tana mata ki. Dija ta ce, "Anti, yau da yar gwal ɗin yaya zaki fita kenan. Kin san kaf motocinsa yana son wannan sosai, shi yasa baya taɓa ba kowa ita." Ita dai Zinat murmushi kawai ta yi dan ba wani iya surutu ta ba, Khadija akwai surutu.
Tana buɗe motar yana fitowa, saurin shiga ce tana cewa Dija ta shigo su wuce tunda da alama gunsu yake nufowa. Kar ya zo ya mata wani kabali da ba'adin shi. Dija ke faɗin, ni fa na ga alamar kamar yaya mu yake wa magana. Kai in ji wa, mun riga da mun yi sallama fa da shi, sai dai idan ke yake yi wa. No, wace ni kuma? Ai kawai tuni ta ba motar wuta ta fice. Cikin tsananin takaici Isha na tsaya ta harabar gidan, yana jin takaicin abin da ta yi mishi. Kuma gashi an masa kiran gaggawa. Ina laifi ta tsaya ya aje ta tunda dai ta san tunda babu motar ta. Kuma ta san bata gyaru ba. Cikin ɓacin rai koma ɓangaren mama suka gaisa, ya ce ta bashi kiɗin motar ta. Motar Zina ce ta samu matsala jiya, shine ta fita da tasa. Da mamaki take kallon ɗan nata. Wai dama ashe Ishan zai iya sauyawa haka? Shi da baya yarda wani ya taɓa abun sa tun yana yaro, sai gashi yau farar ɗaya mace ta canja shi. Kiɗin ta bashi tana ci gaba da ta'ajibin al'amarin. A can kuma kwata-kwata ba su haɗu ba sai da aka yi sallar la'asar, sannan ya ɗaga waya ya shiga neman layinta. Sai da ya kira sau uku sannan a na ukun ta ɗaga. Shi ma sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga, ta shiru ba ta ce komai ba. Shi ɗin ma ƙasaita da yake ji, don haka ya ƙi magana shi ma. Please, idan ba za ka ce komai ba to zan katse kiran. Sanin za ta iya gajin muryarta wani iri ya shiga wani irin yanayi da ya kasa fassarawa. Cikin sanyin murya ya ce, please ki kawo min ki, ina reception ina jiran ki. Katsewa ta yi tana mita ta ɗau jakar da ta fice ta kai mishi. Ƙarfe 5 Ishan ya fice ya wuce gida, bai bi ta kanta ba dan sai ya rama abin da ta yi mishi. Dama tuni ya aikawa da maman motar ta. Ko da ta fito motar ta sa ta shiga. Ko da ta fito sai ta shiga raba ido, ganin bata ga motar shi ba. Sake ware ido ta yi ta ga kuwa babu da gasken. A zuciyarta take cewa lalle guy ɗin nan watan ita zai wulakanci. Wata barista Maryam ce za ta fita, ta ce ta tsaya ta sauke ta area 11. Suka fita tare ta aje ta. Ko da ta fito wani katon shopping mall ta shiga, ta zauna ta sha ice cream ɗinta a gun. Har bayan sallar isha'i sannan ta yi siyayya ta fito da gun kamar rana yake. Ba za ka gane dare yayi ba idan ba agogo ka duba ba. Tana fitowa ta nemi taxi ta ajiye ta a gida. Da inda hankalin shi yayi to yayi mugun tashi zuwansa kotun har biyu. A na ƙarshen ne aka tabbatar masa da cewa barista Maryam ce ta fita da ita. Wasu ma abin mamaki yake ba su, dama yana iya ruɗewa haka. A barandar gidan yake ta sintiri, ko giftawar mota ya ji sai ya saurin zuba wa gate ɗin ido ya ga ko ita ce ta shigo. Har ƙarfe 7:55 ya juya kenan ya ji bugun gate. Da sauri kan mai gadi ya miƙe ma ya isa da sauri ya buɗe. Rabawa ta ta gefen shi ta wuce, fuskar nan tata a tamke ba alamar murmushi bare dariya. Mai gadi da yake ta leƙe ya ga ko waye ya ce, a haba gaskiya mana, ashe madan yake jira yake ta wannan sintirin, lalle ga Ishan. Haka nan jiki a sanye ya bi bayanta, dan sai yanzu ne yake ganin rashin kyautawar da ya mata. To ai ta ɗin ce ta bashi haushi, kuma ko banza ai shi ma ya rama. Yana isowa tana banko ƙofar da ƙarfi ta murzaki. Dama ta riga da ta cika cikinta, don haka wanka ta da salloli ta kwanciyarta. Tana ji yana kwankwasawa ta ki buɗewa, ta yi tsaki ta juya baya. Kamar yana ganin ta, ta ci gaba da kwanciyarta. Washe gari ma dai bata buɗe ƙofa ba bare ta fito, duk da tana son ta tambaye shi ina motar ta, amma haushinsa ya hana ta fita. Tarkacenta da ke cikin ɗaki su ta ci. Kusan ƙarfe 12 sannan ta fito ta nufi sashin mama. Ta tadda ba ta nan sai Dija. Nan suka shirire ce suna kallon wani season ɗin fim. Ba ita ta baro ɓangaren ba sai kusan ƙarfe 2. Tana shigowa kicin ta nufa ta dafa kuskus fara. Ta ɗumama miyar ta sannan ta goga kabis da kokomba ta ajiye a dining. Ta je ta yi wanka ta saka wasu kayan. Kofar falon ta je ta sa waki don ita dai tana son keɓancewa ita kaɗai ta yi shigar da take so. Ta kai lomar kuskus ɗin bakinta ɗaya na biyu kawai ta ji alamun ana zura kiɗin. Kamar ta gudu ɗaki, amma kuma ta san idan ta ba abincinta to ya zama sori, kuma gashi tana jin yunwa sosai. Tun da safe ba wani abin kirki ta ci sosai ba.
Buɗe ƙofar ya tare da shigowa da ledoji niki-niki ya wuce kicin ya zube su, kana ya nufo inda take zauna yana facing ɗinta. Na ce ba, yanzu an yi rayuwar da kika zaɓa a kanki kenan. A ce matsayinki na mace, macen kuma matar aure da kike ƙarƙashin wani, amma a ce kina abin da kika ga dama. Fita yanda kike so kike yi, haka dawowa. Yanzu har ya kai ga sai dare kike dawowa. Ko jiya ina kika je? Da ke nake magana, ina kika je jiya na ce? Wanza ta mishi tana cin abincin taronsa ne ya ƙara ɓaci ya doka tebur ɗin yana sake daka mata tsawa. Tuni ta rikice don ba ta son tsawa, gara ka da ke ta da kai mata tsawa. Mikewa ce da plate ɗin da ke hannunta ya subuce ya faɗi. Ai kuwa ya fashe. Kuskus ɗin ne ya tarwatse a jikinta, har rawa yake yi jikinta, duk ta gama ruɗewa. Kawai sai ta fashe da kuka ta juya ta ɗaki da gudu. Bayan na ta da kallo yana ji kuma kamar bai kyauta ba. Abincin ya zauna ya ci, sannan ya tattara gun da kanshi tunda ya san dai ba lallai ta sake fitowa ba. Ɗakin shi ma ya wuce ya je ya wanka ya kunna laptop ɗinsa. Yana so ya karasa aikin da bai gama ba ya taho. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce jawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.